Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 7. Za mu ci gaba. Waɗannan sakannin da za su iya samar da mintoci sun yi min kama da mafarki, sun ɗan kwatanta min ana samun aljanna a duniya. Fadima, numfashinki na da sanyi da ƙamshin shaƙa, kamar yadda jikinki ke tashin ƙamshi. Dole ki tasiri mai ƙarfi a rayuwar masoyi, ko da bai shirya hakan ba. Ta zame kamar mutum mutumi tare da shi, ya ja ta zuwa kujera ya zaunar da ita, sannan ya zauna a hannun kujerar, ya dafa kafaɗarta yana ƙoƙarin sa haɗa ido ya ce, "Ki share su Safina, don sun ga kina jin kunya ne suke miki wannan ɗan bikin." Ya juya ga su Safina yana dariya, "Ku je abunku, na gode da karramawa." Ba su bari musu shegantaka ba har suka fice. A sakanni 10 ɗakin ya bayar da ɗif kafin kowa ya yunƙura. Abdullahi ya miƙe zumbur ya bayar da baya, cikin ƙanƙanin lokaci ya canza fuska, kamar fuskarsa ta ranar haɗuwa, wadda ta dace da munanan kalamansa a waya. Hakan ne ya faɗarwa Fatima gaba, ya saka ta takaici da kaicen mu'amalar da ya yi mata a yanzu a matsayinsa na baranta da matsayinta a gurinsa na wadda bata isa haɗa kafaɗa da sauran mata ba. Kawai sai ta samu kanta da kuka ka shirɓa. Ta dinga kuka kamar ranta zai fita, yana tsaye rungume da hannaye ya juya mata baya. Kamar kukan nata baya damunsa. Har dai ya juyo gare ta fuskarsa da alamun tausayawa irin na tsakanin namiji mai imani da mace mai rauni. Ya durƙusa a gabanta tare da ɗago fuskarta, muryarsa a raunana ya ce, "Abin da na yi ya fice yadda ya kamata plan ɗin ya ajiye ko? Ki yi haƙuri, ban yi dan na ɓata ranki ba, ba kuma wani sabon abu ba ne a cikin ɗabi'una. Dama haka nake, don haka ban ga wata hanyar da bata kai wannan ba wadda za ta nuna farin ciki na da kasancewarki amaryata, ko da ta gaibu ce. Ina jin kin ji ciwon haka ne domin ƙiyayyata da ke cikin zuciyarki. Amma kuma" ta ƙwace kanta tana share hawayenta, ta kuma tsayar da kukan, sai dai zuciyarta ta ƙara rinewa da takaici. A kufula ta ce masa, "Takaici na ya samu ne ta hanyar bani matsayin da za ta iya shiga gonar soyayyarka ne, ko da kuwa plan ɗinmu ne, ko ka manta ne? Ya kamata ka bi wata hanya wadda za ta baka damar ci gaba da jaddada abin da ka faɗa, idan ba rikidewa na yi daga halittar dutse na koma ta mace a idonka ba." Muryarsa a tausashe ya tare ta da cewa, "Kin kuntata fahimtar ki ga magana ta, Fadima. Idan babu soyayyar da za ta samar da sha'awa a tsakaninmu, me yasa ba za mu samar da wacce za ta samar da zaman lafiya a tsakaninmu ba? Dube ni a wani ɗan uwanki, idan ma ba za ki iya hakan ba, yi mini kallon baranki, amma ki samar da ƙauna ta tsakanin yaro da uwar gijiyarsa." Ta fara sassarfar numfashi bayan kishiyoyin abubuwa biyu sun haɗar mata lokaci guda. Takaicin da maganarsa ta samar mata da tsoron janyewar biyayyar Abdullahi da ta fara samu idan matakin da za ta iya ɗauka bai masa ba. Dole ta sassauta fushin fuskarta da na muryarta. Ta ture hannunsa da ke zuba akan kujerar hannun kujerar da take zaune ta ce, "Naji, matsa ka bani waje." Ya miƙe yana dariya ya ce, "Shikenan, zo ki bani abinci kar su ce ban ci ba." Ta ɗago ta zabga masa harara ta ce, "Share guri ka zauna, ba zan ƙara zuba maka ba, ko kuɗi ka sanya ka sayo ne?" Ya amsa cikin dakewa, "A'a, ni kika sa kuɗi kika siyo. Kuma kanki zaki tsinka, dan za su yi tsammanin mun shagala da wasu al'amura ne, shi yasa ba mu tuna abinci ba." Da ta ɗan nutsu sai ta ga ƙamshin gaskiya a maganarsa. Ba tare da ta tanka ba, ta miƙe zuwa gaban abincin ta fara buɗe kwanukan. Bai yi wani jinkiri ba, ya bi ta, shi ma ya durƙusa, ta fara satar hararsa ba tare da wani dogon nazari ba, ta fara zuba masa gasasshen naman shanu da kayan lambu. Ya yi saurin ɓata fuska yana dakatar da ita. "Wai me yasa kike son cikawa mutum nama ne wanda zai cika masa abubuwa, ke kuma baki da maganin su?" Ta yi kasake da cokali a hannu. Ta jima kafin maganarsa ta kammala da ma'anarta a kwakwalwarta. Ta jinjina a ranta, amma sai ta share a fuska ta ci gaba da abin da take. Ya ƙara mazewa ya ce, "Kar fa ki zuba min naman nan, na faɗa miki. Nemi wani abu mai ɗan banzan tauri ki bani, lemon ma kar ki bani mai madara ko zuma. Ko fanta ne gara ki bani." Ya kawar da kai yana haɗiye dariyar da ta cika masa ciki. Tsam ta ajiye cokalin da farantin, ta bar wajen tana cin magani. Sannan ta yi jan namijin ƙoƙarin bashi raddi. "Sai ka yi nazarin abincin da ba zai zame maka matsala ba ka ciyar da kanka. Ko kuwa kana son sanar da ni jibga jibgan matan da ka ajiye a gidanka hoto ne?" Ta shayar da shi mamaki ƙwarai, ya buɗe baki yana kallon ta, sai kawai ya shanye ya kawar da kai a hankali ya ce, "Kin ɗau bashi." Bata ji abin da ya ce ba kuma bata damu da ta ji ba. Ta ɗauki remote ta ƙaro ƙarar talabijin, sai ya bige da cin nama yana juya al'amura da dama cikin zuciyarsa. Ya ci wannan ya ci wancan har ya cika tumbinsa da kyau, don rabansa da abincin kirki tun shekaran jiya. Ya ɗan huta bayan ya kammala, sannan ya miƙe cikin duban agogo da cin magani. "Wane shiri kike wa bikin namu ne? Ina son ki tare cikin satin nan." Ta dube shi a wulakance sannan ta watsar. "Wane shiri zan yi kamar wata mai zuwa gidan masoyi? Babu wani biki da zan yi.
Ba satin nan ba, in ma gobe ne na shirya, don na matsi wannan tatsuniyar ta yi ta ƙare. Ya dube ta da kyau a natse ya ce, "Me ya tatsuniyar a ciki? Ni? Ke ko kuma auren da muka yi?" Ta kawar da kai cikin kyaɓa baki ta ce, "Kai ne ka sani." Ya kaɗa kai ya ce, "Ke ma kin sani, don na tabbatar kin yadda cewa ba za ki iya cewa ƙurun ƙus ba auren ya zo ƙarshe, ko kuma ni da ke tare da matsayin da muka tsinci kanmu a ciki ya zama ƙila wakala." Yana rufe baki ta amsa, "Kai ne za ka faɗa duk abin da ka lissafa ya faru." Ya tare numfashinta lokacin da ya fara tafiya. "Idan dai na faɗa ɗin har ƙarshen numfashinmu, to ki ƙaddara turbar da muke kai tatsuniyar ce." Ta ɗan yi sararo sannan da sauri ta tambaye shi, "Me kake nufi?" Ya juyo wara ido yana dubanta da kyau. "Ke ba Bahaushiya ba ce?" Bai jira cewar ta bai ɗora. "Zo ki raka ni wajen Momi." Ta jima kafin ta miƙe tana tsaki. Ya ɗan yi nazarinta sannan ya ce, "Ki ba a hankali, na samu labarin duk matar da ke wa mijinta tsaki tsaka take zama." Bai jira cewar ta ba ya juya ya fita. Dole ta bi bayansa zuwa ɓangaren Momi. Bata jira shi ba, ta yi tafiyar ta. Ya fito da kuɗi 250,000 ya zube wa Momi yana cewa, "Dan Allah Momi, ki bawa Fadima da haƙuri, ko za ta ɗan tsinci kaya ko kala uku ne, tunda kawu ya hana lefe. Na ba ta ta ki karɓa, ko rainawa ta yi ban sani ba. A yi haƙuri dan Allah, lamarin ne ya zo min a ɗan ƙure." Da sauri Momi ta ce, "Kai, yaushe za ta raina? Kawai dai tana tausaya maka ne. Yaushe kuka sa ranar?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "Lahadi mai zuwa, ai ba mu yi azarbaɓi ba ko Momi?" Ta yi dariya tukuna ta ce, "Kun kusa dai, Allah ya nuna mana." Tun daga wannan rana Abdullahi bai ƙara komawa wajen Fatima ba, bai kuma ƙara yi mata waya ba. Abin mamaki sai hakan ya dinga yi mata ciwo, ba don takaicin rashin ganinsa ba ko kuma fassarar da jama'ar gidan za su yi mata na rashin kulawarsa a gare ta ba, sai dan hakan da ya yi shaida ce na cewa bai ɗauke ta a bakin komai ba. Kusan Alhaji ne ya canje shi, domin da shi take raba dare suna hira a waya tunda babu hali da rana. Sannan ya buɗe mata bakin aljihunsa da kyau, wato ya tura mata makudan kuɗaɗe asusunta wanda za ta yi hidimar bikin da su. Ya so ma ya tura mata kuɗin Abdullahi na sallama, ta ƙi yarda da uzurin cewa idan kawu ya ankara kuɗaɗen asusunta sun wuce kima zai bincike ta, tunda bai bar ta sakaka ba. A ranar Asabar ma'aikata suka je suka ƙawata mata ɗakunanta a gidan Abdullahi, makekin falo mai ɗakunan bacci biyu, kowanne daban ɗaki. A falon ma akwai, ga kicin haɗe da sito da kuma baranda. Abdullahi mutum ne mai ƙaunar ƙawata muhalli, don haka girman gidansa da ƙawar da gidan ya ƙunsa bai yi kama da nasa ba, musamman idan aka dubi tilan motar da yake hawa, alhalin harabar gidan za ta ci motoci huɗu. Haka cikin gidan ma yana da yalwa, bayan an fitar da sashe huɗu irin na Fatima Sak, Sadiya, Hindatu, shi kuma yana zaune a cikin ɗaya. Akwai wasu empty ɗakunan saboda baƙi ko wasu buƙatu na daban. Kai har da ƙaramin wurin shan iska mai kama da lambu, akwai rumfa a gefe da fararen kujeru. Can kuma ga bishiyoyi har da fulawoyi. Wannan ya ɗan ƙara darajar Abdullahi a idan dangin Fatima, duk da cewa sai a saka gidan Abdullahi bakwai a cikin na Alhaji wanda Fatima ta baro. Amma ba za a ce Fatima ta ƙasƙanta ba, ko kuma tsammanin mamallakin gidan zai yi sana'ar auren kisan wuta. To haka ake kashe dala wajen ƙawata mata nata ɗakunan tamkar ta zo da niyyar zama. Ranar Lahadi aka wuni ana shagalin biki, da yammaci aka kai amarya gidanta, bayan an kai ta gidan iyayen Abdullahi har gaban malam, ya yi ta sheƙa mata albarka kafin ya koma kwarzanta mata angon nata da irin kyawawan halayensa. Bayan sallar magariba kaɗan kowa ya watse, aka bar Fatima da ahalinta, niyyarta da kuma saƙe-saƙen wadda za ta fishe ta. Gidan ɗib kamar babu wani mai rai sai ita, sai gaba ɗaya kaɗaici ya mamaye ta don ta saba gidansu gidan mutane ne ba ma kajin kunne. Haka gidan Alhaji ma babu laifi, amma wannan kamar kufai. Bata jima tana ƙirga mintunan da suka samar da awa ɗaya da 'yan kai ba, ta ji dirin motar Abdullahi, wato bayan sallar isha'i da kaɗan. Kawai sai gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa, gaba ɗaya ta rikice, sai barin jiki take, ta tashi ta koma falo, ta ƙara lulluɓe jikinta da lafayar da take naɗe, ta fara duban ƙofa tana tunanin darenta na farko a gidan Alhaji, wanda idan dai irinsa ake wa kowane irin ango, to Abdullahi ba shi kaɗai zai shigo gidansa ba a yau. Ta ɗan fara jiyo maganganu sama-sama wanda ta tsinci muryar Abdullahi, sai kuma wasu muryoyi biyu wanda ba su yi kama da na abokan Abdullahi ba, domin kamar suna ma karɓar umarni ne daga gare shi. Amma abin mamaki Abdullahi bai nemi ɗakinta ba har 11 dare ta motsa. Wannan ya sa ta ɗan saki ranta. Sai dai ta kasa kon motsin kirki. Iyakacinta dai falon kamar wadda ta zo cirani. 11:30 sai ga Alhaji ya kira ta a waya. Ta ɗaga jikinta na ɓari, ko sallamar ta Alhaji bai amsa ba ya ce, "Fatima, ya nemi shigowa wajenki?
Da sauri ta girgiza kai kamar yana ganin ta tukunna. Ta ce, "Ko ɗuriyarsa ma ban ji ba." Alhaji ya sauke wata katuwar ajiyar zuciya ya ce, "Haba, na shiga ruɗani. Tun ƙarfe 8 nake kiran mutumin nan, yana watsa kiran nawa a kwandon shara. Ina shakkar idan bai yi adding ɗin lambobi na to reject list ba. Tabbas." Cikin Fatima ya ɗauki wani ƙugi. Ta ce, "Ko Alhaji, ni kuma sai nake shakkar zai yi haka. Ka san rabona da shi tun washe garin ranar ɗaurin auren, kuma bai taɓa kiran wayata ba." A matuƙar gajiya Alhaji ya ce, "To, Allah ya sa ya ɗore, ki sa wa ɗakin ki kin ji, kar ki yadda ki dinga barin ƙofar ki a buɗe." Ta ce da shi cikin burin umarni, "To, bari na je na rufe." Ta kama key za ta murza kenan Abdullahi ya murda handle ya turo ƙofar. Da gabanta ya yanke ya faɗi, kawai sai ta yi mutuwar tsaye a wajen. Bai ko dube ta ba ya wuce ta zuwa tsakiyar falon, yana ƙare masa kallo kamar wanda ya zo daga ƙauye. Ta silalo a mugun kasalce ta zube kan kujera, bakinta fal addu'ar neman tsari. Ya juyo ya dube ta, fuskarsa babu walwala ya ce, "Ina ta tsimayenki ki zo da kaza da kayan sayan baki sai na ji shiru, shine na biyo baya." Ta tilasta wa kanta ƙarfin hali lokacin da take kallon sa a sakarce ta ce, "Dama akwai wannan cikin sharuɗanmu?" Ya soke hannu a aljihu ya fara cije leɓe, sannan ya zaro hannu ɗaya yana juyawa ya ce, "Ina tsammanin tana daga cikin sharuɗa ne masu aiki irin na magani a jikin cuta. Kin san ko ba koyaushe aikin su ke tasowa ba, ko kin manta? Ba a zuba sharaɗin zan zo taɗi ki bani kuɗin zance ba, amma kike bani. Na riƙe wa raina hakan yana da alfanu kamar dai yau. Idan kika sai baki na sannan kika kawo min kaza kamar kowane mai kwanji idan ya yi aure." Ta rasa abin da za ta ce masa saboda fargaba da takaici. Sai kallonsa kawai take tana kifta idanuwa har sai da ta samu basirar da za ta iya kafaɗa da tasa basirar. "Idan shi kenan abin da ya kawo ka, sai ka fice na daina ganin inuwarka. Ko kai zaka biya ba ni ba. Ba ni da buƙatar bakin naka bare na yi asarar kuɗi na. Kaza kuma ka manta illarta a tare da kai ne da kake neman ta? Mai tsaurin ido kawai. Ka fice ka bani guri idan ba rainin da ka saba kawo min zaka yi min ba yanzu ma." Kafin ya amsa, kiran Alhaji ya shigo wayarta. Cikin gadara ta amsa wayar. "Ina fatan kin rufe ƙofar," inji Alhaji. Ta dubi Abdullahi wanda ya zuba mata ido a tsorace, sannan ta dubi ƙofar, bakinta na rawa ta ce, "Eh, na rufe." Ya ce mata murya a kwance, "To, sai da safe." Tana sauka wayar Abdullahi ya dube ta cikin ido ya ce, "Me yasa kika yi masa ƙarya?" Ta kawar da kai ta ce, "Ai wani lokacin halal ce." Ya yi saurin taron numfashinta ya ce, "Kin gani kuwa ba na karɓar halaccin ƙarya sai ta yi matuƙar ƙure mu. Ko hakan ne ma sai nakan yi ta a baibai." Ta ƙara ɓata rai ta ce, "Kayi abin gwaninta, idan kayi abin da ya kawo ka sai ka fice, zan kwanta." Ya ɗan ja fasali sannan ya ɗora cikin nata batun. "Akwai saura da yawa." Ya yi sauri ya dubi tsakiyar idonta ya ce, "Kar ki ƙara yi min tsaki balle ki faɗi wata kalma mai kama da zagi a kunne na. Ko baki da tarbiyya ne? Ban girme ki ba? Ya kamata ki ce min na yi miki tsaurin ido? Ko kuma ki faɗa min idan kimar kuɗi ta zarce girma da mutunci." Ya ɗan dakata ya shaƙi iska kaɗan sannan ya ɗora cikin ci da zuci. "Ba na sarayar da girma na da mutunci na akan kuɗi. Idan kina tunanin shine tazarar da ke tsakanin mu har kika fi ni tsawo, to ki ajiye wannan tunanin, zai fi miki kyau." Ya bata damar magana amma ta kasa, ta rasa ma abin da ya ci kwikwiyo zuciyarta. Mamaki ne, takaici ko kuma sallamawa. Sai fitar da numfashi kawai take yi da ƙyar. "Sai mu yi bankwana," ya katse lissafinta. Sai ta saka masa ido kawai. Ya yi taku kamar uku da hannu soke a aljihu, sannan ya juyo gare ta yana ɗaga hannu. "Duk ranar girkinki zan shigo kamar wancan lokaci in miki bankwana. Ranar da sauran ke da girki zan shigo miki da maraice, sannan duk safiya zan shigo mu gaisa. Sai maganar abinci, kowace na girkinta daban ne. Idan ina ɗakinta ta haɗa da ni. Ke me kike gani a ranar naki girkin?" Ta tattare duk masifar da ke makogwaranta akan kalmar da za ta fitar. "Ba na buƙatar in ɗora wata tukunya a gidan nan. Idan na ci 'yan ƙwalan ma sun ishe ni maneji zuwa sati 2n." Fuskarsa bata sauya ba ya tambaye ta, "Kin zo da na sati 2n da zaki yi?" A zafafa ta ce masa, "Ina ruwanka?" Ya kaɗa kai ya ce, "Babu, sai dai akwai sharaɗi." Ta yi saurin dakatar da shi da hannu, sannan ita ma ta miƙe ya ga tsawonta. "Ba ka da wani sharaɗi da zaka sa min shi a yanzu wanda baka kullo shi tun ranar da muka shirya ajandar mu ba. Saboda haka sharaɗinka kowane iri ne ba shi da muhalli a sha'anina." Ya dinga ƙare mata kallo sama da ƙasa sannan ya kaɗa kai. Karan farko tun shigowarsa murmushi ya bayyana a kuncinsa. Ya janyo coffee table ya zauna. Ya zamana ita ce a tsayen, bai ɗauke ido daga kanta ba ya amsa mata. "Bayan waccan ajandar ce aka kulla min damar jagoranci a cikin sha'aninki da san ranki ko babu. To wai me kike wa tsoro ne ma? Ki jira ki ji sharaɗin nawa mana, don me zaki hauyi min wannan masifar?" Tsaki ta soyi, amma ga mamakinta sai ta ji zuciyarta na shakkar yi masa tsakin. Dole ta bige da kaɗa harshe, sannan ta dubi wani wajen daban. Ya ƙara faɗaɗa murmushinsa yana ƙara nazarin ta ya ce, "Sharaɗin nawa ba fa wani mai tsauri ba ne. Dama faɗa miki zan yi. Nan gidan Babu matar da take fita sai da izini na. Ma'ana, idan kina fita a gidan Alhaji ba tare da neman izini ba, a nan gidan lallai ne sai da yarda ta. Don haka kar ki sake in ga kafarki a waje ba tare da yarda ta ba. Bai bata damar yin magana ba, ya kuma ɗora wani batun bayan ya miƙe ya nufi ƙofa. A ƙarshe ina shawartar ki da karanta waya da Alhaji, sannan ki san irin maganganun da zaki yi da shi saboda gudun ɓacin rana wani cikin gidan nan ya san halin da muke ciki. Sannan idan akwai hali ki ɗan ɓoye wa duniya rashin ƙaunar da kike min. Kin gane ko? Ta so ki rufe ƙofar. To a nan za mu dakata, sai kuma idan mun haɗu a ci gaban karatun kashi na 8 in Allah ya yarda.